An ɗage gudanar da babban taron jam'iyyar adawa a Najeriya PDP na shiyyar arewa maso yammacin ƙasar da ya kamata a gudanar a jihar Kaduna. Ɗage wannan taro na zuwa ne bayan wani yamutsi da ya ɓarke daidai lokacin da aka soma kaɗa ƙuri'a a wannan yanki na arewa maso yamma dai ya ƙunshi jihohi bakwai da suka haɗa da Jigawa da Kano da Kaduna da Katsina da kuma Kebbi da Sokoto, kai har ma da jihar Zamfara. Aliyu Bello Mai Ƙusa shi ne shugaban matasan jam'iyyar ta PDP a jihar Kaduna, ya bayyana wa BBC cewa abin da ya faru a jihar Kaduna alamun nasara ne ga jam'iyyar ta PDP a zaɓen shekarar 2023, da abin da akwai nasara a ciki da kuma abin da yake da kyau, dole ne sai an yi jayayya. Wannan ya nuna mana cewa a shekarar 2023 jam'iyyar PDP za ta kori jam'iyyar APC a mulki, a zo a yi tsarin da talakawa za su samu walwala, a samu tsaro da ci gaba mai ɗorewa da samarwa da matasa aiki a Najeriya, in ji Aliyu Bello Mai Ƙusa. A cewarsa, an fara tantance waɗanda za su kaɗa ƙuri'a, inda jihar Kebbi da jihar Sokoto suka fara kaɗa ƙuri'a. Magoya bayan wani ɗan takara suna ganin ɗan takararsu ba zai samu nasara ba, sai suka tada hatsaniya, suka fasa akwatin zaɓe, kuma suka yaga takardun da za a kaɗa ƙuri'a. Ya ce wannan dalilin ne ya sa manyan jam'iyyar suka ɗauki matakin ɗage zaɓen. Shugaban matasan jam'iyyar PDP ya ce a shirye suke su amince da yin biyayya ga duk wani mataki da manyan jam'iyyar za su ɗauka domin a ceto 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. Tun da farko dai ɗaya daga cikin iyayen jam'iyyar a yankin, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zargi gwamnan jihar Sokoto, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, da yin katsalandan cikin al'amuran jam'iyyar a jihar Kano. A cewar Kwankwaso, wanda yake jagorantar ɓangaren Kwankwasiyya, ya zargi Tambuwal da haɗa kai da wasu 'ya'yan jam'iyyar na Kano da ke hamayya da shi da mutanensa don taimaka musu su samu shugabancin jam'iyyar na yankin arewa maso yamma. To sai dai a nasa ɓangaren, Gwamna Aminu Tambuwal ya musanta wannan zargin, inda ya ce duk wanda yake da sha'awar fitowa ya fito ya yi takara. Da muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, ya ba wa yankinmu na arewa zama lafiya da ma ƙasa baki ɗaya. Amin summa amin.